Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fata. Babi na 16. Amma ban taɓa ganin inda aka yi wannan ba. Ta hana ka aure sannan ta zuba maka jarabar neman mata. Yau na shiga uku ni Salamatu. Lallai akwai hisabi a lahira. Ta faɗa tana share hawayenta. Inna na yarda maƙiyi na saka rigar masoyi don ya nakasa ka. A yanzu na gaya wa Abba zai iya rabuwa da ita. Ni kuma na fi son ko da za ta bar gidanmu to ya tabbatar ta gama raina kanta. Ko a mafarkina ban kawo Mamsi za ta min haka ba, sabida yacce take so na take bani kulawa. Wallahi inna Mamsi munafuka ce mai fuska biyu, ashe a ƙasa tana ta bi na da mugun nufi. Ya faɗa idanuwan shi jawur. Inna ta kasa tofa komi in banda kukan da take na wannan rashin imani. Biri ya yi kama da mutum. Wato shi ya sa idan aka yi mai maganar aure yake jin kamar ya kashe kansa. Lallai asiri gaskiya ne, sai dai baya tasiri ga wanda ya riƙe Falaki da Nasi. Kiran sallar azahar ne ya tada shi. Alwala ya ɗauro ya fita masallaci. Ko da ya dawo Inna na sallah, don haka sai ya ɗauki kinsa ya fita. Mota ya shiga ya ba ta wuta. Sai da ya hau kan kwalta sannan ya kira direbansa na asibiti. Kwatancen gidan su Faltum ya yi masa sannan suka yi sallama. Kalaminta suna mai daɗi, musamman da ta furta mai, "Zan maka addu'a, Allah ya kawar ma da shaiɗanin da yake saka ka wannan halin." Wannan maganar tata a jiya ta yi mugun tasiri a gare shi. Yana son ya je ya ganta, ya kalli fararen idanuwanta, ko zuciyarsa za ta yi mai sanyi. Ko kaɗan ba ya son baƙar fata a ra'ayin zaɓin abokiyar rayuwa. Amma yana jin wannan yarinyar za ta dagula mai lissafi. Yana jin ta har cikin ƙarshen ransa, yana jin ta yacce tunaninsa bai kai ba. Duk da ba ya jin yana son ta, amma yana jin ya ba ta muhalli na musamman a cikin zuciyarta. Ita ɗin baƙar fata ce wacce ta soma sauya mai ra'ayi da burin da ya daɗe a cikin zuciyar shi. A bakin ƙofar gidan ya ganta a raɓe ta tura hijabi a fuskarta. Tsayawa ya a gabanta yana kallon ta cike da shauƙi, ya kai hannun shi saman hijab ɗin nata. Ya zame mata hannun da ta ɗora a saman hijabin. Ya tsira ma fuskar ta idanu yana kallon yadda idanuwanta ya yi mugun ja. Har wani kumbura ya yi sabida kukan da ta ci. Haɗa ran shi ya ta yadda ba za ta masa gardama ba sannan ya ce mata, "Ki wuce mu je mota." Ya faɗa cike da ba da umarni. Sai da ta gama ja masa aji sannan ta wuce fuhu zuwa gaban motar tashi ta tsaya. Da kanshi ya buɗe mata empty side ta shiga, shi ma ya buɗe driver side ya shiga. Ya zauna, ya rufo ƙofar, ya kunna ya ba ta wuta ya bar layin. Sai da ya hau saman titi sannan ya juyo, still fuskar shi ba sukuni ya ce mata, "Ina ne wurin?" Sai da ta ga dama sannan ta nuna masa hanyar da yatsanta, tana tura bakinta gaba. Girgiza kanshi kurum ya ba tare da ya ce mata komi ba. Ya bi inda take nuna mai ɗin har gaban station ɗin ya ƙarasa. Sannan ya yi fakin, ya kashe motar ya fita. Ta yunƙura za ta bi shi ta ga ya dawo ya saka ma ƙofar lock. Ya juya abin shi. Kallon mai hakan yake nufi ta yi mai amma bata ce komi ba. Ta mayar da kanta ƙasa. Kai tsaye ofis ɗin DPO ya shiga, yana zaune yana cike takardu. Aliyu ya yi sallama a cikin sakin fuska, DPO ya amsa mai sallamar. Sannan suka yi musabaha, sannan Ali ya zauna. Sai da ya jira DPO ya kammala cike takardu sannan ya fara yi masa bayani akan kes ɗin da ya kawo shi nan ɗin. Ga mamaki sai ga DPO yana washe baki tare da kallon Ali sosai. "Ayya, ka ce wajen wancan yaron ka zo. To ba matsala, an jima za a sake shi, ba damuwa." Cikin murmushi Ali ya miƙa wa DPO hannu sannan ya tashi tsaye. Kuɗi masu yawa ya miƙa wa DPO sannan suka yi sallama har bakin kantar da Khalifa ke ciki. DPO ya nuna wa AK wanda ya buƙaci ganin Khalifan. Bayan ya buɗe mai ƙofar ya shiga, shi mamaki ma abin ya bashi. Ganin yaro ƙarami da wannan kes ɗin na sata. Gaisawa suka yi da Khalifa duk da Khalifa bai san ko waye ba. Amma hakan bai hana ya mashi godiya ba lokacin da ya ji DPO na ce mai ga wanda ya amshi belinsa. Sosai Khalifa ya mai godiya sannan suka yi sallama ya fito daga station ɗin. Bayan ya tabbatar da nan da wajen la'asar Khalifan zai dawo gida. Yanzu ma abin da ya sa ba su ba shi shi ba dole sai an ɗan cike wata takarda ne wacce kuma sai an jima idan ɗan sandan da ya amshi kes ɗin Khalifa ya zo dutin dare zai ba da ita.
Motar ya dawo ya buɗe ya shiga, ya tayar ya bar wajen. Har lokacin Faltun ba ta ɗago ba, bare ya sa ran za ta tambaye shi yaya suka yi da 'yan sandan. Sai da ta ga ya ɗauki wata hanyar daban ba ta gidansu ba, sannan ya ji muryarta. Ka sauke ni a nan, na ga kamar ka manta hanyar. Na ga kamar ka manta hanyar, ya faɗa a zuci, amma bai ko ɗago ya dube ta ba. Cikin raini ta kai hannunta saman nasa wanda yake driving ɗin da shi. Ka ga wai ina za ka da ni ne? Ta faɗa tana riƙe hannun nashi. Gangarawa ya gefen hanya wacce babu jama'a sosai. Sannan ya kashe motar ya juyo yana bin hannunta da kallo, wanda har yanzu bata cire daga saman nashi ba. Wai ni sa'anki ne? Ta ji saukar sassanyen murmushi a cikin dodon kunnenta. Da na yi maka me? Ta faɗa tana tura mai bakinta gaba. Tun da kika gan ni baki ko kalle ni ba, kuma dai kin san wajenki na zo. Sannan baki tambaye ni yaya muka yi da police ba, sai shegen rashin kunyar da kike son ki min yanzu. To bara ki ji, ko sai da mutane zan yi ba za ki daraja ba. Ya faɗa da sigar tsokana. Ai kuwa hakan ya sosa mata ranta sai ta fashe mai da kuka. To maganar mai zan maka bayan kai ma kana kallo na amma ka ƙi kula ni. Ka tafi wajen Asiya kana ta magana salon ta raina ka. Sannan wajen 'yan sanda ni ma da na je wulaƙanci suka yi min bare kai namiji. Rashin daraja kuwa tunda wajen Allah ina da ita ai alhamdulillahi. Ta faɗa tana hararar shi da idanuwanta. Riƙe baki yayi yana kallon ta, wato ita ba ta barin ko ta kwana. Tsintar kan shi yayi da kasa tanka mata. Sai ya mata shiru har wajen mintuna 10 sannan ya ɗago ya kalle ta. Na ji na yi laifi, to ki yi haƙuri, ya faɗa da mamakin kansa. Wai shi yau ke ba wa mace haƙuri, macen ma baƙar fata. Lallai zuciya ba ta da ƙashi. Ni ba kai min komai ba, kawai munafurci ne ba na so. Idan wajena ka zo ya zama wajena ka zo ba wajen wata ba ehe. Ta faɗa da iyakacin gaskiyarta. Fati ni ne munafikin? Ke yanzu tsakaninki da Allah ba zan yi ma Asiya magana ba sai hakan ya zama laifi. Harara ta kuma watsa mai. Gudu nake kada ka je kai mata abin da kai min. Shiru ya mata tare da tsira mata idanuwan shi da suka sauya launi. Jin jikinta ta yayi sanyi domin ta fuskanci kamar ya ji haushin maganar. Sai can ta tsinci muryar shi. Fatima, ko me za ki faɗa min ki faɗa, lokacin ki ne. Sai dai ina mai gargaɗin ki da kada ki jefa zargi a tsakanina da ke. Domin aure baya tabbata da zargi, ni kuma na zo miki da iya gaskiyata, ina son ki zan aure ki. Duk da a da na yi furucin ba zan auri baƙar fata ba, amma a kanki na gane ashe baƙar fata kala ce mai daraja. Kala ce wacce take da matuƙar shiga zuci, a yau idan za a jera farare 1000 a gabana wallahi ba sa gabana. Ke kaɗai kike da kambun soyayyar Aliyu Haidar, wacce soyayyar taki ta shige ni ba tare da na shirya ba. Tun da ya fara maganar take jin ta tamkar saukar aradu a kanta. Rintsa idanuwanta ta yi gam tana zubar da hawaye wanda ban san ko na miye ba. Cikin kuka ta fara magana. Ko da Bashir ya kai ni gidanka ranar da na soma haɗuwa da kai bai ce min ga abin da zai faru ba. Ni dai na san na haɗu da shi ne ranar da na zo asibitin ka da niƙab har ka watsan ruwa ka kore ni. Bayan na fito daga asibitin na tari mai Nafef, ko da mai Nafef ya kai ni gida ban da cikon kuɗin da zan bashi. Hakan ya jawo muka fara magana marar daɗi da mai Nafef ɗin har Allah ya kawo Bash, wanda shi ya taimaka ya biya kuɗin ya amshi nambata. Furucin Bashir da natsuwarsa ta ja hankalina har na fallasa mai sirrina na larurar mamata da ta ƙanwata. Shi ma ya ce bai da kuɗin da zai taimaka min, amma zai kai ni wajen ba da tallafi. Ban kawo komi ba, na bi shi har Allah ya nufa na haɗu da kai, wanda kai ne namiji na farko da ka fara taɓa min jikina. Kai ne namiji na farko da ka fara wulaƙanta ni ka watsan ruwa, kai ne namiji na farko da ka fara yi min gorin launi na baƙar fata. Haƙiƙa har abada ba na fatan na aure ka bare na ji son ka a cikin zuciyata. Domin ruhina ya yi riƙon tsauri a kan cin zarafinka gare ni. Idan har ni na faɗa maka gaskiyata, kai har yau ban san adadin matan da ka bi ba. Ta faɗa muryarta a dake. Ƙasa ya yi da kansa yana ji kamar zai tarwatse masa sabida tashin hankali. Bai ɗauka tasa soyayyar za ta zo mai da haka ba. Ni ba mazinaci ba ne, haka zalika ban taɓa zina ba. Amma mai yasa ba za ki roƙa min zuciyarki a kan ta so ni ba? Ba ka da muhalli wajen, inda da alfarmar hakan da na duba agajinka ga mahaifiyata na baka gurbi.
Rintsa idanuwan shi tare da wara su a kanta yana kallon ta. Ban taɓa neman abu na rasa ba, ƙarewa ma ban nema ba, ana bani, mai yasa kike son amfani da damar da Allah ya baki a kaina domin ki azabtar da ni? Ya faɗa yana karo fuskar shi gab da tata yana fesa mata zazzafan numfashinsa. Ba na son ka, na tsane ka, ba zan taɓa son ka ba. Ta faɗa cikin kuka. Yaudara ta za ka yi, har yau ba zan aminta da kai ba, sabida ka fi ƙarfina. Babu ta yadda za a yi kamar ka ce kana so na, mai nake da shi, mu ba wasu ba ne. Ta faɗa cikin tsananin kuka, wanda ya sa AK ya saurin rungumo ta jikinsa, ya haɗe ta da faffaɗan ƙirjinsa, yana buga bayanta. Cikin rawar murya ya fara yi mata magana, ina son ki Fatima. Ban san adadi ba, ina son ki sosai. Bai ƙarasa ba ya shiru yana mayar da numfashi da sauri ta ture shi ta ja kanta gefe. Tana ci gaba da kukanta. Bai iya rarrashin mace ba, soyayyar ma a kanta ya fara, don haka ya zuba mata ido cikin dauriya ya ja mota ya bar wajen. Har suka ƙarasa ƙofar gidan bai iya ce mata komi ba, sai da ta zo fita ta ji muryar shi. Ba ki da masaniyar waye ni, amma kina da masaniyar ni ina son ki, daga yau zan fara shirin neman aurenki. Ba ta jira sauran ba ta ɓalla murfin ta fice a guje, shi ma da ƙarfi ya ja motar ya bar layin. Da rashin natsuwa ta shiga, kai tsaye bayi ta wuce ta rufo ƙofar ta kifa kanta a jikin katangar tana rizgar kuka.
Zuciyar nan tata baƙiƙƙirin cikin ƙunci ta shiga ɗakinsu. Zaune ta tarar da Mama tana cin awara, Asiya na cikin ɗaki a kwance. Zama ta a gefen Mama tana mayar da ajiyar zuciya. Da kallo Mama ta bi ta, tana nazartar ta. Yaya na ganki haka, ina shi likitan? Yaya aka yi a can caji ofis ɗin? Duk wannan tambayoyin Mama take jero mata a yanzu. Sun ce zai zo nan da anjima, shi kuma likita ya tafi. Ta ba ta amsar a taƙaice. Kana ta miƙe za ta shiga cikin uwar ɗakinsu. Faltum zo nan, Mama ta kira ta. Dawowa ta ta zauna a gaban Mama. Tura mata sauran awarar ta gabanta, maza ki ci. Ba tare da musu ba ta ɗauki ledar ta buɗe ta soma ci. Na jima ina neman yacce zan yi mu koma gida, to yau dai Allah ya yi. Faltum zan koma gida, gaba ɗaya na gaji da zaman garin da ba mu da komai ana ɗaukar mu banzaye. Alhalin duk ba haka muke ba, don haka na yanke hukuncin da zarar Khalifa ya dawo anjima, gobe za mu wuce Borno tunda mun samu kuɗi wajen likita, na san za su ishe mu komi. Wani irin tari ne mai zafi ya zo ma Faltum, da gudu ta yi gaban randar ruwa ta ɗebo ta kafa kai tana sha. Tana tarin wanda ya sa ta mugun ƙwarewa. Sosai Mama ta firgita, nan ta zo kanta tana mata sannu. Idanu ta ɗago jajir, fal hawayen azaba, tana ɗaga kanta, kana ta samu guri ta zauna tana dafa ƙirjinta. Sam bata shirya barin garin Gombe yanzu ba, a da ita kewa Mama na cin su koma mahaifarta. Amma a yanzu dalilin bayyanar likita a rayuwarta ya sa ba ta ƙaunar abin da zai nesanta ta da shi. Tana mai mahaukacin so mai tattare da kishi. Sai dai wani ɓoyayyen sirri da ta bar wa zuciyarta ya sa ba za ta bayyana mai soyayyar tashi ba. Sabida haka, ki haɗe mana kayanmu ke ma kya huta Faltum. An jima zan je na yi wa mai gidan nan godiya tare da matansa. Mama ta faɗa tana tashi daga wajen ba tare da ta fuskanci halin da Faltum ke ciki ba. Kife fuskar ta tai a tafin hannunta, ƙasa-ƙasa take kuka. Sai da na shaƙu da kai tafiya za ta yi min haka. Wayyo Allah na, dama kar mu koma Borno, ina son ka nima likita na. Amma furucin da kai min ne yasa nake son gasa ka kafin na amsa tayinka. Faltum ki tashi fa, ni zan lallaɓa na je can ɗin, ta ji muryar Mama a kanta. Firgigit ta dawo tana kallon Mama tana addu'ar Allah ya sa bata ji mai take faɗa ba. Ganin ta yi hanyar fita kan ta rufe da mayafi ya sa ta mayar da ajiyar zuciya. Tana masa a dawo lafiya. Cikin sanyin jiki ta miƙe zuwa uwar ɗaki kayanta take warowa tana zubawa a Ghana must go. Har ta kammala duk jikinta babu daɗi. Alwala ta fito ta ɗauro ta dawo ɗaki ta tayar da sallar la'asar. Tana idarwa matan gidan na shigowa ba sallama kowacce ta yi ɗakinta suna waƙoƙinsu. Tagumi ta rafka haka kawai take jin faɗuwar gaba sa'i da lokaci take sakin ajiyar zuciya. Jin alamun motsi ya sa ta ɗaga kanta, Asiya ce ta fito. Kai tsaye tsakar gida ta fita da buta ta ɗauro alwala ita ma ta dawo ta tayar da sallah.
Sai da ta idar sannan ta juyo, "Yaya Faltum, ina likita?" Harara ta maka wa Asiya, "Ƙanin ubanki ne? Ki fita daga harkar mutumin nan. Ga ɗan uwanki can a kulle baki tambayi yana ina ba sai wani banza." Ta zabga wa Asiya harara tana jin zafin shishshigin da Asiya ke yi a kan shi, wanda ba ta jin za ta iya ɗauka. "Allah ya baki haƙuri Yaya Faltum, haka kawai zuciyata take son shi, take girmama shi tun ranar da ya tallafi mahaifiyata. Ki yi haƙuri, amma na daina." Wani banzan kallo ta watso mata. Ban gane zuciyarki ke son shi ba, wani irin so kenan?" Ta faɗa cikin tuhumarta. "Babu wani so da nake mai face na musulunci, ni ɗin ƙarama ce ban isa soyayya ba. Haka nan likita ya fi ƙarfina, mai zai yi da ni?" Ajiyar zuciya ta sauke, ya fi maki dai, domin bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne, ki kula. Ta tashi fu ta bar wajen ta yi ɗaki tana jin kamar ta kashe Asiya don takaicinta. Girgiza kai Asiya ta yi, tana mamakin yayar tata da ke neman sauyawa a kwanakin nan. Har sanda Khalifa ya shigo ba mai yi da wani. Jin sallamar shi ya sa ta fito duk da murnar fitowar Khalifa da take, amma wannan karon ba ta yi ba, sabida fargabar tafiyar tasu. A haka ta ɗora mai ruwan zafi a waje ya tafasa ta kai mai bayi. Sannan ta ba wa Asiya 200 fuska a ɗaure ta ce ta je ta siyo mai awara da ruwa. Ta koma ɗaki ta zauna, a haka mama ta dawo ta tarar da ita. Fitowar Khalifa daga wanka ya sa mama ta ma manta tambayar da za ta yi mata a kan wannan fushin da take. Hira ce ta kaure, Khalifa yana wa mama bayanin wanda ya zo ya yi belinsa. Yana shafa mai, a haka Asiya ta kawo mai awarar. Kallon shi mama ta yi a natse. "Wallahi wani bawan Allah ne mai ƙaunar Asiya ya taimaka mana a asibiti. Sannan ya yo belinka, ban ma san sunan shi ba." Da sauri Asiya ta ce, "Dr. Aliyu sunan shi, yana da kirki matuƙa." So masu saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.